Kasance da
Dr. Imam Ahmad Adam Al-Kutubi
domin kallon karatun littafin tarihin gidan Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam, wanda zai dinga zuwa muku kowace ranar Litinin misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na dare. Maimaicin shi zai kasance ranar Talata da safe misalin ƙarfe 11:30 zuwa ƙarfe 12, insha Allah. Domin sauraron darasin Kitabu Tauhid wanda zai dinga zuwa muku akwatin talabijin ɗinku ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 8:30 na dare, wanda maimaicin shi zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 12:30 a kowace ranar Litinin na rana, insha Allah.
Domin shiryarwa da faɗakarwa, ku kasance tare da gidan tibinmu na Al-Irshad.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka. Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكسره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Yan uwa masu kallon mu gabas da yamma, kudu da arewa, muna muku sallama ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gashi muna addu'a wa shugabanninmu, malumanmu waɗanda suka karantar da mu, suka yi mana tarbiyya. Muna addu'a wa Khalifa Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da mataimakansa na ƙasa. Muna addu'a wa shugaban admin a Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi. Muna addu'a wa janar 'yan agaji Alhaji Isa Waziri Gombe. Allah taimake su da mataimakansu da malumanmu na ƙasa da ƙasa, malumanmu na state da na local government. Muna addu'a Allah jikan a Sheikh Ismail Idris, Allah jikan babban malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ka jikan ma'aifanmu da kakanninmu da kakannin kakanninmu. Yan uwa, mun dawo karanta wannan littafi namu na Kitabu Tauhid, Haƙƙul Ma'budu. Wato at-tauhid ya kamar yadda muka yi ta'arifin sa ba, shine ifradul ma'budu bil ibada ma itiqadi wahdatihi zatan wa sifatan wa af'alan, cewa kadaita Allah da bauta, ifradul ma'bud, al ma'bud shine Allah, ifradul ma'bud bil ibada, kadaita abun bauta da ibada, ma itiqadi da kuma kullewa a birnin zuciya, wahdatuhu, shi kadai ne bisa zatinsa, shi kadai ne bisa sifansa, shi kadai ne bisa af'ali. To daga ciki akwai kaddara, wanda Allah ya kaddara mana kowa tun a cikin cikin ma'aifiyarsa aka kaddara masa rayuwar da zai yi, shekarun da zai yi, dukiyar da zai samu, abincin da zai ci, ruwan da zai sha, ƙasar da zai taka, numfashin da zai numfasa. A hadisi na huɗu mun karanta arba'una hadis, mutum yana da kwana, mutum tun yana da shekara wata 4 a ciki, Annabi ya ce yursalu ilaihi malak bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi shaqiyan aw sa'idan. Fa wallahi allazi la ilaha ghairu. Muna cikin ciki ake turo mala'ika lokacin kana da wata 4, yursalu ilaihi malak bi katbi rizqi, arzikinka gaba ɗaya da za ka samu da zai same ka, Duk sai an rubuta. Katbi rizqihi wa ajlihi, kwanakinka, shekarunka da za ka yi a duniya da kuma ranar mutuwanka, duk sai an rubuta, da inda za ka zauna, da inda za a haife ka, da kuma inda za ka taka, da kuma abincin da za ka ci, da ruwan da za ka sha, komi maktuban, kuma a rubuce ki. Katbi rizqihi wa ajlihi wa amalihi, irin aikin ma da za ka yi, wa amalihi, kuma dan wuta ne ko dan aljanna ne. Ya ce sa'idan shine wanda ya dace ya nasara, dan aljanna kenan, au shaqiyan, ko dan wuta ne. Komi ana rubutawa a rubuce. Kulla shay'in asainahu kitaba. An ce idan za ka rasu, mala'iku huɗu daki daki za su sauka. Na ɗaya zai sauka ya ce ainihin na yi gabas, na yi kudu, na yi arewa, na sama maka loma ɗaya na abinci da za ka ci, babu. Da haka abincin ka ya ƙare. Sai kuma na biyu ya sauka, na yi gabas, na yi yamma, na yi kudu, na yi arewa, na sama maka kofin ruwa da za ka sha, ruwanka, shan ruwanka ya ƙare. Sai ya tafi. Sai na uku sai ya sauka ya ce na yi gabas, na yi kudu, na yi arewa, na sama ma ƙasa da za ka taka. Kun ji, hatta ƙasar da muke takawa ɗin nan a ƙidaya take. Sai ce babu sauran ƙasar da za ka taka. Shi yasa idan mutum kwanansa ya ƙare, duk inda yake a nan kawai zai faɗi, an zare ran. Na haka numfashi kuma sai na huɗu ya sauka ya ce na nema maka ƙarin numfashi, baka da wani sauran numfashi a duniya, don haka kawai lokaci ya yi, sai a zare ran. To kun ga ashe komi a rubuce ne. Don haka wannan shine imani da kaddara. Wallahi ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya rubuta ma. Don haka ne babin abin da zai karantar da mu kenan, babin ma ja'a fi munkiril qadr. Babin nan ya zo ne domin ya tsawatar wa masu inkarin kaddara, masu musun kaddara. Ƙala Ibnu Umar, Ibnu Umar ya ce, wallazi nafsi Ibnu Umar biyadihi, na rantse da wanda numfashin ɗan Umar yake hannunsa, lau kana li ahadihim, da a ce ɗaya daga cikinku yana da misla Uhudin, misalin dutsen Uhudu, zahaban, duk zinare ne. Dutsen Uhudu kamar mil 13 ne, yana nan a Madina. Za ka gan shi ga tso, ga kuma girma, ga kuma faɗi, inda aka yaƙin Uhudu ɗin nan. Dan Umar ya ce na rantse da Allah, da a ce za a samu mai kuɗi, kuɗin nan ya zama kamar dutsen Uhudu saboda yawansa. Ya ce summa an faƙahu fi sabilillah, sannan kuma ya ɗauki wannan dukiya gaba ɗaya ya ciyar da ita fi sabilillah. Wane ne zai iya ciyar da dukiyarsa gaba ɗaya fi sabil? To me zai ci, me zai dogara, me zai riƙe? To a ƙaddara ma yana da shi, kuma a ƙaddara ya ciyar ɗin gaba ɗayan dukiyan ya ɗauka ya ciyar, ya dogara ga Allah. Da haka fi sabilillah ma qabilahu minhu, Allah ba zai karɓi wannan katuwar sadaka da ya ba hatta yu'mina bil qadri, har sai mutum ya yi imani da kaddara, khairihi wa sharrihi. Yana daga cikin usulul iman, imanun billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadri khairihi wa sharrihi. Wannan su ne usulul iman. Na haka ginshiki da kuma asalin imani, ka yadda da Allah shine imanun billah, wa mala'ikatihi, ka yadda da mala'iku, wa rusulihi, ka yadda da manzanni, wa kutubihi, ka yadda da littattafansa, wal yawmil akhir, ka yi imani akwai rana ta ƙarshe, wa tu'mina bil qadri. Na shida kenan, ka yi imani da ƙaddara. Duk abin da ya same ka a rubuce a Lauhil Mahfuz, a rubuce yake a cikin littafinka, kuma ba yadda za a yi ya kauce ma. Na alkhairi daga Allah, wani alkhairi duk kaddarawa ne daga Ubangiji. To don haka Ibnu Umar ya ce da a ce kana da kuɗin duniyan nan ka ɗauka gaba ɗaya ka ciyar, amma kuma baka yadda da kaddara ba, to baka da lada ko na sisin kwabo.
Hatta yu'mina bil qadr, har sai kayi hatta yu'mina bil qadri, har sai kayi imani da kaddara. Sun mastadalla bi qawlin nabi, sannan sai Ibn Umar ya ba da hujja inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-imanu, shi imani, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Rawahu Muslim. Shine ya ba da hujja. Me hujjanka ya Ibn Umar? Ya ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana imani, ya ce ku sani dai al'imanu an tu'mina billahi, ka yi imani da Allah, wa mala'ikatihi, ka yi imani da mala'ikunsa, wa kutubihi, ka yi imani da littattafansa, wa rusulihi, ka yi imani da manzanninsa, wal yawmil akhir, kuma ka yi imani da ranar ƙarshe, wa tu'minu bil qadri, kungi ka yi imani da ƙaddara, khairihi, alkhairi ne, wa sharrihi, ko sharri ne ya same ka, duk da sanin Allah. Kar wani alkhairi ya same ka ka ga cewa wayanka ne, ƙarfinka ne, dabaranka ne, iya hikimanka ne. A'a, ka bar wa Allah. Haka kada sharri ya same ka kai ta da na sani, ina da na sani ma da ban fita ba, da na sani ma da ban yi kaza ba. A'a, ka ce kawai masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah ya tabbatar shi zai tabbata, abinda Allah kuma ya kore to babu wanda ya isa ya tabbatar da shi. Kunji, ka yadda da Allah shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. Ka roƙe shi, ka dogara gare shi, ka bauta masa shi kaɗai, kar ka sanya masa kishiyoyi. Ka kira shi yayin addu'a, ka kira shi yayin neman taimako, ka kuma sa shi a cikin zuciyanka, ka zama koyaushe kana tuna girmansa, kana ambatansa, kana zarkake shi, kana kuma girmama shi. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kana kuma tsarkake shi, la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Duk wani abin da ya taso, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Duk wani abin da ya taso, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya zama yana zuciyanka, kuma ya zama yana cikin tunaninka, kuma ka zama kana ambatonsa duk abin da za ka yi, ya zama kenan ka yi imani da shi. To sai kuma mala'iku, su kuma bayi ne na Allah, ba 'ya'ya mata ba ne su, kuma ba 'ya'ya maza ba ne. A'a, Allah ce ibadun mukramun. Kuma su mala'iku ka yi imani ba sa ci, kuma ba sa sha, kuma ba sa bacci, kuma ba sa aure, kuma ba sa haihuwa. Allah ke halittansu kawai domin ɗora su akan wani aiki da yake so su yi. Akwai mala'ikan mutuwa, akwai mala'ikan iska, akwai na ruwa, akwai mala'ika da masu tsaro da wuta da aljanna, akwai mala'iku masu saukar da arziki, akwai masu mala'iku masu saukar da ruwan sama, akwai kuma mala'iku masu riƙe da al'arshi, akwai mala'iku waɗanda yawansu ya fi yawan jama'a. Don haka ne Allah mai girma ɗaukaka ya halicce su ne domin bauta masa, kuma ya halicce su ne domin biyayya a gare shi. Na haka ne la ya kuluna wala ya shirabuna wala ya tazawwajuna wata ya tanasalun. Su ba sa aure, ne la ya tazawwaju. Hakanan kuma ba sa siye, ba sa sayarwa. Kuma wala ya akuluna, kuma su ba sa ci, wala ya shirabuna, kuma su ba sa sha, wala ya tazawwajuna, kuma ba sa aure, wala ya tanasalun, kuma su ba sa saduwa da junansu. A'a, ibadun mukarramun, masu girma ne, masu daraja ne, keɓaɓɓu da Allah ya ce la ya asuna Allah ma amarahum, ba sa saɓon Allah, abin da ya sa su shi suke. To ka yadda da su, ka yi imani, amma kuma ba a bauta musu, su ma masu bauta ne ga Ubangiji. Ka yadda kuma da littattafai, akwai littattafai da aka saukar, akwai Attaura, akwai Injila, akwai Zabura, akwai Ƙur'ani, akwai waɗansu littattafai da yawa. Kowane annabi an saukar masa da sufi Musa wa Harun.
Suhufi Musa wa Ibrahim. A wata aya tana cewa irin littafin da aka bawa, irin littafin da aka ba Musa, kuma irin littafin da aka ba Annabi Ibrahima. To akwai annabawa da Allah ya aiko, sai ya ba su littattafai. To ka yi imani littattafan nan, amma mu littafinmu da za mu karanta yanzu shine Alkur'ani. Da haka mun yi imani gaba ɗaya da littattafan da aka saukar, domin rukuni ne na imani, amma za mu yi aiki ne da Alkur'ani. Annabi ya ga Saidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu yana karanta Attaura. Annabi ya tambaye shi, "Me kake karantawa ne ya Umar?" Ya ce, "Ai ina karanta Taurata Musa." Ya ce, "Ya Umar, lau kana Musa hayyan ma wasa'ahu illa tibai." Da Musa yana raye, to shi ma zai ajiye littafinsa ne ya bi ne. To shi Ƙur'ani muhaimanun alai, ya tattara abin da ke Taura, ya tattara abin da yake Injila, ya tattara abin da yake Zabura ta Annabi Dawud. An kuma dunkule mana Ƙur'ani ya zama mana dasturul ilahi, shine dokokin Allah, kuma shine ya kamata mu bi. Bai kamata mu bi waɗansu littattafai ba na wasu annabawa daban. Na haka ƙaƙalan abin da za ka karanta wanda ya saba Ƙur'ani, ƙaƙalan abin da za ka karanta wanda ya saba hadisi, to fita ne akan hanya. Gashi nan Allah ce mai imani da littattafan da aka sauka, rusul da kuma manzanni 25 aka ambata mana, amma suna da yawa. An ba mu labarurukan 25, minhum man qasasna alaik wa minhum man lam nuqassis alaik. Allah nuqassis alai. Allah ya ce akwai waɗanda muka baka labarin su. Annabi ma kansa sallallahu alaihi wasallam bai san waɗansu manzannin ba. An ba shi labarin a Ƙur'ani 25 domin ya zama ibra, abin koyi, ya zama kuma abin tsokaci, linusabbih bihi fu'adak, domin a tabbatar da digadigansa. In wahala ne, in wayannan suka karyata ka, to an samu ma waɗansu annabawa da suka zo da abin da suka zo da shi aka karyata su, waɗansu ma aka kashe su, wasu aka mai da su mahaukata, aka ce musu mahaukata, waɗansu aka ce musu bokaye, aka kuma yi rigima da al'ummansu, kai waɗansu ma aka kifar da su, waɗansu iska, wasu ruwa, waɗansu kuma tsawa. Don haka Allah ya gama da su. Dole ne mu mutanen manzon Allah mu tabbatar ba annabi ne annabin farko ba, a'a, Annabi Adam alaihi salam shine annabi na farko, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabi khataman nabiyyin, shine cikamakin annabawa, shine annabi na ƙarshe. Mu yi imani da su, mu yi imani da shi. Sai kuma yawmil akhir, akwai rana ta ƙarshe wanda gaba ɗaya za mu haɗu a gaban Allah. To ka sa a zuciyanka akwai wannan rana. To yaushe ranar za ta zo? An tambayi Annabi mata sa'a, yaushe kiyama za ta tashi? Ya ce mal mas'ulu anha bi a'lam man sa'il, wanda ya tambaya bai fi wanda ya yi tambayan sani ba. Wato Jibril yake tambayan Annabi yaushe ne kiyama, ya ce a ai kafi ni ma sanin yaushe ne kiyama za ta tashi, ni ban santa ba. Haka a wata sura ma suna tambaya salunaka anis sa'ati ayyana mursaha, suna tambayan ka tashin kiyama yaushe za ta zo ne, fi ma anta min dhikraha. Allah ce ka faɗe ta ma bai ma shafe ka ba, don baka santa ba. Ila rabbika muntahaha, saninta yana wajen Ubangiji ne. Ashe kun ga wajibi ne, usul ne na imani, mu yadda akwai ranar haɗuwa da Allah, akwai kuma ranar da duniyan nan gaba ɗaya za ta naɗe, za a naɗe ta kuma a naɗe waɗanda ke ciki. Hal ata alal insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Shin ba ku da labari ne da duniyan nan babu kowa a cikin ta gaba ɗaya, haka take kawai? Ko ba ku samu labarin duniya ba? Da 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 can ba wani mutum ɗaya, Allah sai ya kawo mu. To wata rana kuma za ta tashi, kamar yadda kullu bidaya nihaya, duk wani abin da ya farko to zai yi ƙarshe. Da ba ta, kuma nan gaba za a yi zamani ba ta, amma yaushe ne ba wanda ya kai manzon Allah sani, kuma wahayi yake zuwa masa. Amma Allah ce kai ma manzon Allah baka san ranan da kiyama za ta tashi ba.
Wani ya tambayi Annabi mata sa'a, yaushe kiyama za ta tashi? Sai Annabi ya ce ma za a adatta laha, me ka tanada mata ne kake tambayanta? Ya ce ma a adattu laha kasiri amal illa annani uhibbullaha wa rasula. Ya ce ban mata tanadi da yawa ba, sai dai ina son Allah kuma ina son manzon Allah. Annabi ya ce to abshir, ina maka albishir, fa anta ma'aman ahbabta yawmal qiyama, kana tare da wanda kake so idan kiyama ta tashi. Kun ga wannan ya tabbatar mana kiyama za ta tashi. Kuma Annabi an tambaye shi yaushe ne, bai faɗa ba, sai dai ya ce wa shi wannan mai tambaya abshir, abshir, bushra, bushra, fa anta ma'aman ahbabta yawmal qiyama, ina maka albishir, idan kiyama ta tashi kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haɗa mu da nabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihina wa hasuna ula'ika rafiqa. Wa'anda kuwa za su samu wannan wato rabo su ne Allah yake bayyana mana wa man yuti'illaha war rasula, wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah. Kun ji me ya sakamakonsa? Ula'ika ma'allazina an'ama Allahu alaihim, su waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya yi musu baiwa. Minan nabiyyin, yana tare da annabawa, wasu siddiqina, yana tare da siddiƙai, wasu shuhada, yana tare da shahidai, wasu salihin, yana tare da duk mutanen kirki. Kai, wannan kyauta tana da yawa. Da haka mu yi ƙoƙari mu bi littafin Allah, mu yi ƙoƙari mu bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar mu bauɗe, kar mu kauce, mu yi ƙoƙari mu zama ahlus sunna, domin abin da ayan take cewa kenan. Ku ji ayan, wa man yuti Allah, kaga sai ce war rasula, da manzon Allah kawai, ba a yi wata wata ba, ba a sa ba na uku. Wa ula'ika ma'allazina, su waɗannan suna tare da waɗanda aka yi musu baiwa. Annabiyin, a ce ga ka ga Annabi Musa, wani sa'a, wani murna, wani rabo ya fi a ce ga ka ga Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, in kiyama ta tashi ai tsira ya tabbata a gare ka. A ce wannan ai Annabi Salihu kenan, ai wannan Annabi Hudu kenan, ai wannan Annabi Suleimanu kenan, dan Dauda, ai wannan Daudan ma kenan, Nabiyullahi Dawud. Allah ne yake faɗa. Kun ji wannan irin baiwa, ma'al lazina an'ama Allah alaihi minan nabiyyin, sai aka ce wa siddiqin, kana tare da Sayyidina Abubakar, Allah ka haɗa mu da shi. Wata rana Annabi ya hau dutsen Uhudu, dutsen Uhudu ya hau, sai dutsen yana girgiza, yana motsi. Sai Annabi ya ce isbit ya Uhud, fa inna fawqaka siddiqan, fa inna fawqaka nabiyan wa siddiqan wa shahidai. Sama da kai akwai manzon Allah, sama da kai akwai siddiq. Kun ga Annabi ya fassara Abubakar da siddiq, ya ce wa shahidaini, da kuma masu shahada biyu, Sayyidina Umar da Sayyidina Usman. Kun ga wannan alamun min alamun nubuwa. Tun Annabi yana da rai ya shaida cewa Sayyidina Umar kashe shi za a yi kuma zai mutuwar shahada, Sayyidina Usman kashe shi za a yi, zai mutuwar shahada, kuma sadakar rasul, Annabi ya yi gaskiya. To me muhallin shahidi a nan? Shine sai Annabi ya ce isbit ya Uhud, tsaya ya dutsen Uhudu. Sai dutsen Uhudu ya tsaya can. To shine abin da ya sa za mu gane wannan, Annabi da kansa ya ce siddiq. To kana tare da siddiƙina a cikin ayan Alkur'ani, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Sayyidina Usman radiyallahu anhu, Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu wa karrama Allahu wajhahu, Abdurrahman bin al-Auf radiyallahu anhu, Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, Abu Ubaida Amir bin al-Jarrah radiyallahu anhu, Zaidu da kuma ainihin Zaidu da kuma wanda ake kira Aminu Hazal Umra, Aminu Hazal Umma. To waɗannan su ne asharatul mubashirina, mutane 10 waɗanda Allah mai girma da ɗaukaka Annabi ya faɗe su kuma Allah ya tabbatar wanda ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, ya bi Allah, ya bi manzon Allah, to za a tada shi tare da siddiƙai. Wannan su ne siddiƙai na gaskiya wanda annabi ne ya fassara su. Sai kuma wato shuhada, kamar irin su Sayyidina Hamza waɗanda suka yi shahada a yaƙin Uhudu, kamar su Mus'ab bin Umair, farkon ambasada wanda annabi ya tura shi zuwa Madina, shi ma shahada ai. Kamar su Abdullahi bin Jahash, kwamandodi waɗanda annabi su 50 ya ɗora su a kan dutsen Uhudu, waɗanda suka yi shahada. To za a haɗa ka da su. Baka je fagen daga ba, ka ɗauki takobi ba, ka ɗauki bindiga ba ko mashi, baka sha ƙura ba, yan baka kutsa cikin ma'araka ba, amma baiwa ta Ubangiji gashi nan zai tada kai ga waɗanda suka yi irin wannan jidali, suka yi irin wannan shahada, suka yi wannan irin sa'a. Wa shuhada wa salihin, da duk mutanen kirki nagari, Allah ya haɗa mu da su. To kun ji bin Allah da bin manzan Allah da kuma imani da ƙaddara. Haka ka yadda da duk abin da ya same ka daga Allah ne. Hakanan kuma duk abin da zai same ka a rubuce yake, ba za ka wuce arzikinka ba. A rizqu maktubin fil lauhi ma al ajli, la ta'jalanna falaysa rizqu fil ajli. Kar kai gaggawa, ba gaggawa ke kawo arziki fa. Far rizqu maktubin fil lauhi, shi arziki yana rubuce ne a lauhil mahfuz ma al qadri, kun ji, tare da lokaci da kaddarawa. Walau sabarna, da za mu yi haƙuri, da kana rizqu yudrikuna, duk inda muke sai mun same shi. Walakin khuliqal insanu min ajlin, an halicci mutum da gaggawa, neman arziki ko neman ɗaukaka ko neman girma ko neman abin duniya. Allah ka ba mu ikon imani da ƙaddara, ka ba mu ikon nutsuwa da halin da muke ciki. Ce lokaci ya yi, ku biyo mu. Muna dai cikin wannan wato babi na munkiriyar qadr. Ana jan hankalin waɗanda suka yi musu na ƙaddara, to su janye wannan musu, su dawo kan siddi, su yadda komi a rubuce yake na ɗan adam rayuwarsa gaba ɗaya. A kulla shay'in a hasainahu kitaba, komi Allah ce mun rubuta shi a rubuce. Ku biyo ni muna addu'a. Wanda ya ɗauki nauyin wannan karatu na Kitabu Tauhid shine DG Kashifu Inuwa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya bukatunsa, Allah ya tsare shi a wajen aikinsa, ƙara masa daraja, ya ji kan ma'aifansa, wanda shine ainihin wato Haɗeja kenan, kuma Ino Foundation daga Jigawa State, Haɗeja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.